Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Kawu Samaila ya yi wa madugun Kwankwasiyya martani kan zargin da yi wa gwamnatin Najeriya na fifita kudancin ƙasar kan arewaci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata daga jihar Kano, Sanata Kawu Samaila, ya yi ma martani wa jagoran ƙungiyar Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kan zargin da ya yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na fifita kudancin Najeriya kan arewacin Najeriya.
Shi jagoranmu da i wannan maganar, a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da ‘'yanci, yana da dama ya kalli yadda gwamnati take tafiya ya yi mata gyara. To ya kamata shi ma ya sani, ko kuma duk wanda yake goyon bayansa ya sani cewa shi ma fa an kalle shi an masa gyara, ko an kalli abin da yake jagoranci an gyara, ba ƙiyayya ba ce, haƙƙi ne mutum ya sauke.
A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce sake gyara kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 dole ne, ya kamata wajen haɗa kan ƙasa, kyautata mulki da bunƙasa tattalin arziki. Ya buƙaci a gudanar da wannan aiki cikin adalci, gaskiya da kuma bisa ra'ayoyin jama'a baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta bakin shugaban ma'aikatarsa Suleiman Wali. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake gabatar da saƙon maraba da baki wajen taron saurari ra'ayin jama'a na yankin Arewa maso Yamma kan sake gyara kundin tsarin mulki da aka gudanar a Kano a ranar Asabar. Yayin da yake maraba da kwamitin majalisar dattawa da sauran baki, gwamnan ya ce wannan taron muhimmin mataki ne ga ci gaban dimokuraɗiyyar Najeriya. Gwamnan ya ce wannan taro ya zo ne a lokacin da ya dace kuma zai bai wa 'yan Najeriya damar bayar da gudummawa wajen tsara dokoki da za su tafiyar da ƙasar. Ya ce kundin tsarin mulki a matsayin ginshiki ne na tushen kowace gwamnati. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.